Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 10. ‘Yar gwalfa ta zo, yau mun bani, cewar Ahmad yana dariya. Ta jujjuya idanunta tare da yi mishi gwalo, ta nufi hanyar tsohon ɗakinta. Tsaf ta gan shi, sai ƙamshi yake, ga sabon zanin gado an shimfiɗa, ta san aikin mami ne. Faɗa ta kan gadon tana jin yadda ta yi kewar shi da komai na cikin ɗakin. Ta ɗauki lokaci tana juyi kafin ta yi wanka, da yawancin kayanta ba sa nan. Ta san mami ce ta ba da su. Da kyar ta samo wata 'yan riga da take yawan sakawa, musamman idan ta dawo daga makaranta. Light green ce, ta wuce gwiwa, amma bata kai ƙasa ba. Ta saka ta tana tana duk sanda mami ta yi mata faɗan saka ƙananan kaya ta kora ta, to riga take ɗaukowa ta saka. Ko kaɗan ba ta da nauyi. Kuma ta fi dukkanin sauran kayan shan iska nata tsawo. Ba zan baki dalilin da zaki min faɗa ba mami. Ta faɗi tana maƙala wayarta a caji, ta kwanta, sai ta dinga jin kamar lokacin baya. Ta ji da ma ya barta ko wata ɗaya ne ta yi da su mami, amma ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Da wannan tunane-tunane bacci mai nauyi ya kwashe ta. A cikin baccin ne ta yi mafarki tana tsaye cikin duhu, sai kuka take, kuma idan ta yi sai jini ya fito a maimakon hawaye. Da ta goge sai ta ga shatin fuskar Abba a cikin idanun nata yana miƙo mata hannu, shi ma yana kukan. Kafin kukan mutane da yawa ya hargitse mata, gaba ɗaya sai kuma ta kasa gane fuskoki da muryoyin kowa da suke tsaitsaye a gabanta. Dila! Firgigi ta tashi tana salati tare da dafe kanta. Menene? Mafarki kike da rana ko me? Ta matsake idanta ta kalli Amal da ke tsaye. Ki tashi ga abinci can an gama ki ci. Sai da ta zuro kafafunta ƙasa sannan Amal ta fita. Ta wanko fuskarta, ta yi sallah sannan ta fita. Gaba ɗaya suka ci abincin cike da raha, suna nuna mata yadda suka yi kewata. Bayan sun gama ne yaya Muhammad ya masa sallama ya tafi. Ta yi masa alƙawarin zuwa kafin su koma tunda sati za su yi. Ni ma dai tafiyar zan yi. Sai na biya wata barka a nan ƙasan unguwarmu, kar yamma ta min, cewar Amal da ta miƙe. Har bakin titi ta raka ta, Amal ɗin na ta mita sabon direban su, da sai kai masa kira 10 baka same shi ba. Ita kuma har yau tsoro ya hana ta koya. Har makarantar koyar mota an kai ta, amma su biyu ta je, da yake mijinta yana da hali sosai. A hanyar dawowarta ne Aimana ta kira ta, suka yi ta hira, tana mata bangajiya har ta isa gida. Fadila, kin je asibiti kuwa? Mami ta tambaye ta lokacin duk kowa ya gama abin da zai ya tafi. Su kaɗai ne a falon. Fadilan na kallo, Mami ta zo ta zauna a kusa da ita. Me yasa mami? Ke baki lura ba kya jin daɗin jikinki ba ko kaɗan? Ban jin komai mami, sai gajiya kawai. Shi yasa ma da na zauna sai bacci. To ai sai a ga likita koya aka ga canji. Kin faɗa mijin naki zaki fita ko ko sai ya zo ki gaya mishi? Da safe sai mu je wajen Dr. Asmi ta duba ki. To mami, idan ya dawo zan faɗa mishi. To ya zaman naki a can? Kina da wata matsala? Ina nufin kowace iri ma a gidanki da ma can gaba ɗaya. Akwai wani abu? Ta ɗan yi shiru, kamar ta yi magana hayaƙi da rubutun da ya taɓa kawowa daga ma, sai kuma ta fasa kawai ta girgiza kai. Ba wani abu mami, kawai dai lokacin dawowar mu Katsina ne da babu ke damuna. Wai yanzu ma fa zai maida ni can garin ne in ƙarasa makarantata. Wannan ba matsala ba ne, yanzu ba gashi kun zo ba har za ku yi sati? Kawai dai ki dinga kira na kullum idan kin samu lokaci. In na ji kina lafiya shi kenan, idan kina son gani na zan zo. Kar ki nuna mishi kin jawo shi dan ba ku dawo ba ko kaɗan, kin ji ko? Ta gyaɗa kai. Yauwa, kawai ki ƙyale shi, idan da rabon za ku dawo ɗin za ku dawo. Kar ya ga kamar ba kya son zama kusa da dangin shi ne, kin ga babu daɗi kuma. To mami, insha Allah. Kin faɗa a ƙawar taki kin zo? Eh, na faɗa mata. Na ce ta zo ma, sai ta ɗan raka ni gidan sa'anta Asma'u in fara zuwa in gaishe su. Hakan ma yayi, ki kwanta ki huta. Ah, lallai ƙawata, aure yayi daɗi. Kin ga yadda kika murje kika ƙara kyau? Dole ki ƙi makaranta. Cewar Afra tana dangwala kumatunta. Fadila ta yi dariya tana ɗaukar jakata. Ke ai ba kya gajiya. Mu je kafin mami ta fara faɗan mun yi jinkiri. Ke ma ai mun kusa mu kai ki gidan Kamal din mu huta, sai ki yi kumatun. Ta kalle ta a fusge tana taɓe baki. Ke ni raba da wannan mashiriricin. Na yi fama har na gaji ko kuɗin gaisuwa ya kai, amma sai ya ce wani abu yake jira. Ni na gaji ma na ƙyale shi. Shi yasa ina gaya miki namiji ba ɗan goyo ba ne ko da bayan aure ma. Don haka kar ki biye mishi wallahi ki da makaranta. Murmushi kawai Fadila ta yi.
Ta sani da ta faɗi wani abu da ya bambanta da ra'ayin Afra, yanzu za ta fara mata gardama. Don haka ne kawai ta bi ta da murmushi, tana ficewa daga ɗakin. Afra ta bi bayanta cikin rashin jin daɗi, don bata so zancen ya tsaya iyaka nan ba. Ta kuma cewa maza dai. Fitowar mami ya tsaye da magana, sai kai mata bankwana suka fice. Kuma a hanya sai Fadila ta kawo mata wani zancen daban. Ba yadda ta iya, dole ta haƙura, ba tare da ta samu wani abu daga rayuwar auren Fadilan ba kamar yadda ta yi fata. Kuma a hanya ya kira ta ya fi sau 5 yana tambayar ta lafiyarta da inda take a lokacin. Wani abu da ya tsaya a Afra a rai. Sun fito daga gidan wata ƙawarsu da bata daɗe da aure ba a lokacin. Fadila ba ta nan, shi yasa yanzu suka je ta mata Allah sanya alkhairi. Bayan ta rako su ne take tsokana Fadila akan yadda ta ƙara kyau ta yi fari. Allah da gaske nake, Azhar ya iya reno. Ki ji fa irin wannan soyayya da aka zuba muna makaranta. Ai dole ne kin san a girbe ta yanzu da kyau. Suka sa dariya daidai lokacin da wayarta ta yi ƙara. Azhar ta gani, su ma sun hango, don haka ne suke tsokanarta. Ta ja hannun Afra da hirar tasu ba ta yi mata daɗi ba, tana dariya ta ɗauki wayar tare da ɗaga ƙawar tasa hannu alamun bankwana. Lokaci ɗaya kuma duk wannan murmushin na fuskar ta ya disashe, firgici ya maye fuskar tata har cikin muryarta da ke furta, wai me kake cewa ne Jan? Mu koma ina? Ki yi haƙuri babe, lafiyar ki ta fiye min komai. Ta janye wayar a kasalance, wani abu na zare a tsakanin ƙirjinta da maƙogaranta na tsananin ɓacin rai. Ma, ta furta sunan cike da ɗacin ran da bakinta ya ɗauka, wasu kalamai na Fauziya da ta mata a baya yana dawa cikin kanta. Ma ita ce zuciyoyinsu, ita ce madubinsu. Ta ji wani yanki na gabanta ya yanke ya faɗi kamar ruguzowa bulo. Da gaske wai ma ciki ne da ita? Mabaruka ta faɗa ta cikin wayar, muryarta na cike da farin ciki. Wallahi ciki ne da ita, kuma da alama su ɗin ma ba su sani ba. Ga tafiya Katsina da suka tattago, shi yasa ban ce ma a kai ta asibiti don mu ji ko wata nawa ba ne, sai sun dawo tukunna. Yanzu ma kiran ki ne ki zo mu je wajen malama. Na kira layin ta baya shiga. Wai ta ba mu 'yan shawarwarin da za mu bi don mu kula da cikin. Ai ko gani nan. Dama yanzu nan ya fita. Za ki samu jika dai yanzu kuma kyakkyawa. Eh, gani nan. Ta katse wayar. Falmata da ta yi mata zuru ita ma ta kama murna. Yau kamar an musu albishir da gidan aljanna haka suke ji. Ba su taɓa samun yaro daga Honorable ba, yau gashi rana tsaka za su samu daga Azhar. Da cikin Anti Sabi'at suke jira, kuma yanzu ta yi ɓari. Wanda suka danganta hakan ga mugun halin Fauziya ne. A yanzu kuma ga wani sun samu. Shi ya sa ma ta ga ba za ta iya ƙasa a gwiwa ba, haka kawai su ƙara wani rashin. Shi ya sa dole ne ta sama mata maganin tsari. Kafin ma ta gama shiryawa, Hamma Baruka ta shigo gidan, suka wuce wajen malama. Akwai matsala babba da cikin na Hajiya. Dole ne sai an kula da shi idan ana son a haifo shi. Ma ta dafe ƙirji, idanunta a waje, gabanta na wani irin faɗuwa. Ki bar gaya min tashin hankalin nan dan Allah, kawai ki bani mafita shine. To na farko dai, ya zama dole ne yarinyar nan tana ƙarƙashin kulawa sosai da sosai. Dan abu kaɗan zai iya sa ta rasa cikin a yadda na gani. Sannan babu fita ko da kuwa bakin gate ne. In son samu ne ma, ko tsakar gida kar a bata ta fito don lafiyar ɗanta. A yanzu abin da za ku kiyaye dai kenan. Kuma suna Katsina. Ki bar magana suna can, dole ne su dawo ai. Waya ta buga Honorable suka yi magana da bata wuce minti 3 ba. Ko ma waye a ba su kawai a saida mini shi. Abin da ta faɗi kenan, kuma kamun ta je gida, ya kira ta ya shaida mata cewar an samu, da haka kawai ta kira Azhar. A hotel ya sauka tunda Baba Jamilu yanzu baya nan. Dan bayan da ya baro ta a gida kewarta ta rufe shi, yana jin kamar ya je ya ɗauko ta, kuma yana danne zuciyarsa don kawai ya faranta mata. Ta daɗe bata ga 'yan gidansu ba, kuma kamar yadda ma ta ce, su da Katsina bayan zuwa nan da suka yi kuma sai Allah. Ba za su dinga sintiri a hanya ba. Bai ma fara gigin faɗa mata hakan ba, zai dai samu ya lallaɓa ta a yi kamar yadda ma ɗin ke so. Shi yasa tunda ta faɗa mishi za ta fita gaida 'yan uwanta ma bai hana ta ba, tunda ba zai samu lokacin binta ba saboda abubuwan da yake sanyi a garin. Kafin dai su tafi ya kamata ya kai ta gidan abokansa da suke ta masa gorin yaƙi ya kai ta. Ta faɗa mishi za ta asibiti ma da safe, kuma da ya kira bata faɗa mishi mai tayo ba. Shi yasa duk bayan minti kaɗan sai ya kira ta ya ji tana ina. Wani lokacin hatta ba 'yan gidan da ta je waya su gaisa, idan an mishi ƙorafin bai biyo ta ba sai ya bada haƙuri. Wayar shi da ta yi ƙara ya sa shi ya murmushi, a zaton shi Fadilan ce ta kira shi, ta ji shiru. Ma ya gani a rubuce, da sauri ya ɗauka yana gaishe ta. Sai dai yadda ya ji muryarta ya sa ya datse gaisuwarsa yana sauraron ta. Kana ji na? Ka bar koma me kake yi ku tattaro ku dawo gida gobe. Me yasa ma? Kin mance da sati ɗaya za mu yi? Ban mance ba Azhar, dole ce ta sa za ku dawo. Matarka ciki gare ta, Kuma akwai matsala a zamanta a nan. Dan aiki kaɗan ko zirga-zirga zai iya saka ya zube. Ciki, da gaske kike ma? Ya faɗi cikin tsananin murna. Eh, ina taya ka murna da mu gaba ɗaya. Amma ba kya ganin tafiyar da muka yi, kuma mu sake ɗauko hanya gobe? Shi yasa ai na siya muku tiket kai da ita. Honorable na sa ya amsar min, na wasu ne ma, ku yi amfani da su ku taho. 8 na safe zai taso, to sai ka gaya mata ta shirya. Cikin zumuɗi da farin ciki ya kira ta. Tana ɗaga bai amsa sallama ta bai ce, "Babe, ki shirya goben nan za mu koma Zamfara. Ma ta samo mana tiket, yanzu zan je na amso ma." Dila, menene? Afra ta faɗi hankalinta a tashe, ganin yadda Fadilan ke bubuɗe idanuwa tana jan numfashi, wayar da ta gama damƙe a hannunta. Wani abu ya faru ne? Ta sake tambaya tana riƙo ta. Sai ta girgiza kai. Ma ba za ki yi min haka ba, ta faɗi a hankali, kafin kuma ta miƙa hannunta ta tarme Napep ɗin da ya karyo kwana. Ba za mu koma gobe ba. Ina za ku wai? Zamfara. Ta ba ta amsa a gajarce tana cije leɓanta na ƙasa. Ki bi sannu, wataƙila wani abin ne yasa za ku koma. Afra ta ce mata a cikin Napep ɗin, kuma har ranta ta ji rashin daɗin komawar Fadila. Dan dai a iskar nan mai kaɗawa, ita ce kawai za ta kalla ta kira ƙawa. Ƙawa ta amana. Doye da take kishin abubuwa da dama game da ita, wani sashe na zuciyarta na ƙaunar Fadila. Ta sani ba za ta iya goge hakan ba. Ta kuma so ƙwarai ta bi ta har gida ta ji makaman zancen, sai kiran da mamanta ta yi mata ya rushe haka. Za mu yi waya, ta faɗa mata lokacin da take shigewa gida, ita kuma aka wuce da ita unguwarsu. Ban gane za ku koma gobe ba haka kawai ba shiri. Me kenan? Ni ma ban sani ba mami. Ya ce mamma ce ta ce mai maza mu koma gobe, har ma ta siya mana tiket wai. Ta faɗi wani abu na taso mata. Mami ta yi shiru na wani lokaci kafin ta jawo ‘yarta ta rungume tana shafa bayanta a hankali. Ban san me yasa ta ce ku koma ba, amma na san tana da dalili. Ƙilan wani abu ne da yasa dole sai kun koma, shi yasa ba zan iya riƙe ki ba. Bayan haka ma mijinki ne ya baki umarni, don haka ki shirya ku tafi. Ki yi haƙuri ku tafin kin ji? Za mu zo insha Allah. Idan kina da matsala kar ki kuskura ki ɓoye min Fadila. Ki yi kuka kuma, ki yi kuka a duk sanda kike so. Dan Allah bana son wannan kafiyar taki ta rashin kuka, sai ki jawo kanki ciwo. Ke ba isasshiyar lafiya ba. Ki duba yadda kike haki yanzu dan Allah, numfashinki zai iya ɗaukewa. Maganan mami ta ja mata wani abu da ke toshe kukanta. Lokaci guda ko ya balle hawaye suka fara mata zuba. Kuka take sosai a jikin mami. Sai da ta yi mai isa ta sannan ta share hawayenta, mami kuma ta ƙara bata baki. Da daddare tana haɗa mata abubuwan buƙata da na kwaɗayi, duk da basu an so result ɗinsa a wajen Dr. Asma'u ba. Ta yi alƙawarin kawowa, amma ta riga ta san kwanan zancen. Don haka duk wani abu da ta san za ta so, sai da ta haɗa mata. Dan ma dai a jirgi za su tafi, shi yasa wasu tarkacen sai dai ta kai mata daga baya. Ki saka cikin kayan ki kar ki mance, ta miƙa mata wata leda. Sallama Dr. Asma'u suka ji. Kin gani sai yanzu, wallahi ban koma asibitin da wuri ba ne tun bayan rabuwanmu. Shi yasa ma ai na ce ku taho kawai. Dan ni da kaina nake son na faɗa albishir ɗin nan. Ta faɗi tana samun kujera ta zauna. Sannan ta zura hannunta a cikin jakarta ta zaro takardar result ɗin ta miƙa mami. Congratulations, za ki samu mai gida ko kuma kishiya soon. Baki buɗe mami ke dariya tana kiran masha Allah. Fadila ko ɗakinta ta shige tana jin wani farin ciki a ranta. Ta taɓa cikin nata tana kasa yarda cewa bebi ne a ciki kuma nata. 7:30 Azhar ya zo ɗaukar ta. Dukansu ba su ji daɗi ba. Abba ma sai da ya bata haƙuri sosai da alƙawarin za su zo. Ya tura mata kuɗi a account duk da ta faɗa mishi tana da kuɗi. Tun da suka shiga jirgi ta haɗe rai ba ta ƙara ko kallon inda yake ba. Haba babe, dan za mu koma kike ta fushi haka? Ai na faɗa miki ba yin kaina ba ne. Ma ce, kuma ita ma saboda lafiyarki da yaron da ke cikinki ne. Ta yi saurin kallon shi. Eh mana, babe za ki haifar mana baby boy ko kuma girl. Duk ba mu lura ba daga ni har ke. Wato har ma ta gane ciki ne da ita? Bata ce mishi ta sani ba, tunda sun gano shi kenan. Kuma bata tanka ba, sai ma rufe idanunta da ta yi saboda mugun haushin da ya bata. Kai tsaye kuma gidan ma suka sauka, ko ma a ce aka kai su. Tunda suna isa suka tarar da mota an zo ɗaukar su. Ya jikin naki? Ya hanya? Ba kya jin dai komai ko? Ma ke tambaya tana bin ko ina na jikin nata da kallo, kamar za ta gano inda akwai matsala ta ciro ta. Ba na jin komai, ta faɗi sannan ta samu kujera ta zauna. Kowa na gidan haushi yake bata har ma ɗin. To kin ga dai yanzu ba ke ɗaya bace, za ki kiyaye abubuwa da yawa daga yanzu. Dama baki da gurin zuwa balle ki fita.
Za ki zauna a nan gidan ne har zuwa lokacin da za ki haihu lafiya, muna kula da ki. Ta kalli Azhar cikin rashin fahimta da sansanin fa'idar zamansa a nan ɗin. Ai shi kenan kin zama 'yar lelan ma, an gyara mana ɗaki, ni ma albarkacinki na zama ɗan lele. Ya faɗi cikin rashin damuwa da kalar kallon da take mishi. Kuma zaman nasa a nan bai shalle shi ba. A nashi tunanin tunda dai ba raba shi da ita aka yi ba, ba shi da wata matsala. Zan je gida sai na kwaso miki kayanki. Ba ta ga wata hanya ta nuna alamun ba za ta zauna ba. Dole ne ta yi magana da shi a keɓe, tunda ba ta san duk da wannan zancen ba sai yanzu. Zan bi ka to, sai in ɗauko abubuwan da zan buƙata. A'a, ki zauna dai, ai ga Adiyatu nan sai ta ɗauko miki duk abin da kike so. Fitarki a wannan lokacin ma ba abu ne mai kyau ba Fadila. Cewar ma ɗin. Sannan ta kwala Adiya ta kira a take. Ki bi Azhar ki ɗauko mata kayanta, duk wanda kika san za ta yi amfani da shi. Azhar ɗin ya juya ya fita, ita kuma ta bi bayan shi. Da waɗannan kayan da ta tsana masu kama dukkanin halittun jikinta, da ɗan mayafi ƙarami, kuma babu wanda ya ga aibin hakan a duk cikin gidan. Rintse idonta ta zuciyarta na motsa da ƙarfi, ta datse leɓanta na ƙasa har tana jiyo zafin a jikinta. Aimana ce ta kawo mata donar guda biyu manya a cikin foil paper ta miƙa mata. Ɗazun nan na gama shi, na san kina son shi, shi yasa da ma ta ce za ku dawo na miki shi, saura na kai miki ɗaki. Ganin rashin dacewar ƙin amsa ya saka ta kawai ta amsa tana mata yaƙe. Ta datsa tana tauna kamar tana cin guba. Haka take ji saboda ɗacin rai. Ya kika ji? Da daɗi? Da daɗi Aimana, na gode. Kin cika ta da surutu, ɗauka mata jakarta ki kai mata ɗaki ta kwanta, gara ta huta kafin a gama abinci. Ɗakin falle ɗaya ne mai girma, gadon ƙato ne sosai, an gyara shi yayi kyau. An saka kafet a gefe da gefen gadon masu laushin gaske, light blue, kamar yadda sauran labulayen ɗakin suke. Sai royal chair guda ɗaya, jingine da bango da kuma center table a gabanta. Komai an jere da kyau. Kuma ta ji daɗin fitar Aimana bayan aje mata jakarta da ta yi. Ta zauna akan kujerar tana jingina, tana jin ina ma mami na kusa, ko za ta iya yin kukan da za ta rarrashe ta. Yamma ce lis, dan 5 ma ta wuce. Tana kwance akan gado, ta buɗe idanunta da suka yi mata wani irin nauyi suka yi jingin da sauran baccin da ke cikinsu. Azkar take bata san lokacin da baccin ya kwashe ta ba. Sai yanzu da cikinta ke ta faman ƙugi ta farka. Kofin furarta da ma ta aiko mata ta kalla, ta ga wayan, ta mance da ta shanye ɗazu. Saukowa ta daga kan gadon, ta watsa fuskar ta ruwa, sannan ta fita. Babu kowa a falon sai TV da ke surutu. Tibin ta kashe, ta shige kicin. Babu komai sai tuwon semo da ɗanyar kuɓewa. Ita kuma a halin yanzu, san ba ta son tuwo, sai kawai ta ɗora tukunya za ta zuba ruwa. Ko indomi ce idan ta ci za ta rage, kafin Azahar ya shigo. Ya samo mata wani abin, tunda yanzu ƙiri-ƙiri ta koma mai cin abinci da yawa, kamar ba ita ba. Albasa ta ɗauko tana yanka, ba ta sanya aka yi ba, sai jin wuƙar ta wuce ta cikin hannunta, sai jini. Ta yi saurin yadda wuƙar tana damƙe hannunta. Inna lillahi, Azahar ya faɗi. Kuma a bayan muryar shi, ta jiyo ma na faɗin me ya faru? Hannun ya kama yana saka ruwa jinin na fita, duk ya biya ruɗe. Garin yaya? Wa ya ce ki shigo kicin ɗin? Wa ya ce ta yi aiki? Muryoyinsu suka cakuɗe mata cikin kai, kowace murya cike da tashin hankali. Sai ta yi tsaye kawai tana kallon su. Sai jan hannunta kowa yake, suna iyakar ƙoƙarin su wajen tsaye da jinin. Ta sani tana son jikinta sosai, kuma tana tsoron duk wani ciwo da za ta gani a jikinta, ko yaya yake, balle kuma da jini. Sai ta yi sati tana lailaye wajen tare da kawo excuses ɗin rashin aiki a kan ɗan yanka kaɗan. Ami ta kan ce duk ranar da kika yi aure Fadila, na ga yadda zaki da rayuwarki. Mace ai dole ne ta shiga kicin. Kuma waɗannan ƙananan yanke-yanke a hannun mace ba wani abu ba ne. Gara ma ki sake hali wallahi tun wuri. Sai ta yi murmushi kawai da ta ga yadda suke yi su da ba a jikinsu ciwon yake ba. A wannan lokacin san bata ji raɗaɗin da take ji a lokutan baya idan ta ji ciwo ba. Su ne suke ji mata zafin. Wani abu kuma da ko kaɗan bai burge ta ba, sai haushin da suke bata. Dan da ta riga ta sani, zuwa yanzu kaso 70 dalilin kare ta saboda cikin da ke jikinta ne. Yaron da yankan ba zai isa gare shi ba. Me yasa ba za ki saka wani ya girka miki ba? Muryar ma ta dawo da ita tunaninta. Ba ta samu ba ta amsa ba saboda Azahar ya ja ta sun fito falo. A lokacin ne wani mai kemis ya shigo da kayan aikinsa. Kai tsaye Azahar ya ƙwace kuma ya hana a taɓa ta. Bari in gyara mata. Bai ce komai ba, ya sakar mishi. Suna ta jera mata sannu, har ya gyara wajen ya saka filasta. Don Allah ki dinga bi a sannu, kar ki je wani abin ya sami yaron nan. Hadiyatu ta faɗi. Kuma bata wani mai da kai ga magana tata ba, bare ma ta bata amsa.
Kuma sai da ta kwana 2 ko falo ta leƙo sai an tambaye ta dalili. Kawai ta kwanta suke so. Ga wani ɗan iskan hayaƙi da malama ta kawo ana yi, duk da sai ta fito ake yi a kora iska. Amma idan ta koma ɗakin kamar za ta mutu da wari take ji. Yau Asabar ce, Azahar na gida, kusan kowa ma yana cikin gidan. Tana zaune a falo tana kallo wayarta ta yi ƙara. Lambar da ta gani bata san me ita ba, ta ɗaga. Dila! Muryar ta cika mata kunnuwa. Ɗan jimtai, kafin cikin mamaki ta furta, Jamal, kai ne? Ni ne Dila, ya kike? Suka gaisa. Jamal cousin ɗinta ne, kusan sa'anni ne ma. Amma da yake mai jikin girma ne da wata irin ƙwaƙwalwar ɗaukar karatu, ya saka ya wuce ta fintinkau, har ya gama jami'a ma yanzu sabis yake. Kin san me? Muna cikin Zamfara, amma nan da awa 1 za mu koma Kaduna. Don Allah ka biyo cikin ɗan lokaci, don Allah Jamal. Ta faɗi cike da roƙo da ɗokin ganin wani nata. Takaici ya ishe ta ba ɗan kaɗan ba. A da idan tana ganin mami na mata kulle ne, yanzu ta tabbatar a keji take. Za ta rantse ta mance da kalar iska waje. Ka ji don Allah. Oke, ki turo min adres ɗin. Aimana ta samu ta rubuta mata tunda ba sani ta yi ba. Azhar kuma ya fita. Kuma cikin ƙasa da minti 15 ya kira ta ya shaida mata yana waje. Aimana ta tura ta shigo da shi. Kai ka kai, haka kika ƙara lukuta yarinyar nan? Ya faɗi yana dariya tare da karɓar ruwan da Aimanan ta zuba mishi. Duk ƙibar da zan ƙara ai dai ba zai hana wasu su ce ka bani shekaru 10 ba. Ya kece da dariya. Ke muguwa ce yarinyar nan. Sallama Azhar ta sa ya mai da hankalin shi wajen. Miƙa mishi hannu ya da murmushi a fuskarsa, amma sai Azhar ɗin ya share. Ya dube ta yadda take ta faman murmushi tana kallon Jamal. Ina kika samu baƙo kuma? Ya yi mata tambayar yana kallon Jamal ɗin da ya ajiye hannun shi ya basar. Jamal ne fa, ɗan gidan Hajiya Ade. Ba ku taɓa haɗuwa ba? Ki koma ciki babe, ba ki da lafiya. Ɗan turistai da dariyar da take yi, ta kalle shi. Ba abu ne mai kyau ki riƙa haɗuwa da mutane ba kin sani. Ya kamo hannunta ta fusge. Baka ji me na ce maka ba ne? Jamal ne ɗan wajen Hajiya Ade. Ko baka gane wacce nake nufi ba ne? Baka gane Hajiya Adan ba? Yayar Abba da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Na gane babe. Ai mutane ne dai. Mutane ne. Kuma baƙi in dai ba muharramin ki ba ne. Jamal ya miƙe tsaye da murmushi a fuskarsa. Kar ki damu Dila, zan wuce. Ya faɗi yana kallon agogon hannun shi. Dan Allah ka jira mu ƙara hira. Fadila! Ya daka mata tsawa. Jamal ya kalle shi. Ka riƙa tuna matarka ce ba ‘yarka ba. Irin wannan tsawa? Ba na tunanin ko Abba ya mata irin wannan tsawar. Idan kana kishi da ita ne to ka nemi sani, wannan ba kishi ba ne. Ba zan ce hauka ba, saboda darajarta. Ya nuna Fadila. Kuma ba za ka taɓa canza gaskiyar cewa jini na da nata abu ɗaya ba ne. Ya ɗaga mata hannu. Za mu yi waya sis. Da wani irin taku ya bi shi zai kamo shi, ta sha gaban shi tana girgiza mishi kai. Ban san me ke damun ka ba, amma ina maka fatan samun sauƙi a rayuwarka. Ta zagaye shi ta wuce zuciyarta na suya. Gaskiya dai, ni kaina ban san me ke damun waɗannan mutane ba. Ba za dai a ce jahilci ba, tunda malamin makaranta ne guda. Ita ma mahaifiyar tasa da duk 'yan gidansu sun je makaranta. Amma can fiye musu katutu, ko a zamanin jahiliya albarka? Lalle. Abokan hira. Anya Fadila za ta ci gaba da zama cikin wannan familin kuwa? Dan ga dukkan alamu, an ɗauko hanyar da aka ce matsala take. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.